Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Afirka. Shirin Siyasar Afirka dai shiri ne wanda ke tattaunawa da fitattun 'yan siyasa da suka fito daga jam'iyyu daban-daban na nahiyar Afirka baki ɗaya. Inda muke tattauna akan irin wato don sanin irin wainar da ake toyawa akan sharin tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya da yadda take tafiya a cikin ƙasa Najeriya har ma da nahiyar Afirka baki ɗaya. A yau kuwa cikin shirin wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, za mu tattauna ne don mu ji shin ina tasirin gamayyar jam'iyyun siyasar Najeriya a zaɓen 2027 da ke tafe. A daidai lokacin da tuni jam'iyyu suka fara wani shirye-shirye domin ganin sun game guri guda don ganin sun tunkari wato jam'iyya mai mulki ta APC a babban zaɓe da ke tafe a 2027. Daidai lokacin kuma da ake samun wato wasu da yawa cikin 'yan siyasa da ke sauran jam'iyyu suke faman canza sheka daga cikin jam'iyyunsu zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, wanda wasu ke kallon hakan a matsayin wata barazana ne ga dimokuraɗiyyar Najeriya. Wasu kuma suna ganin wani ci gaba ne aka samu da zai kawo sauyi don tafiya wato a layi guda a cikin tsarin dimokuraɗiyya. To a yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, muna tare ne da tsohon babban mai taimakawa kuma tsohon gwamnan jihar Gombe, wato Sanata Ibrahim Dankwambo, kuma Talban Gombe na musamman, wato Malam Janaidu Usman Abubakar Gombe, wanda da shi ne za mu tattauna a game da abin da maudu'in namu yake wannan ake magana a wannan lokaci. To Malam Janaidu, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Siyasar Afirka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu dai Malam Ɗahiru farin wata. Barka da warhaka.
To Malam Janaidu, kasancewa a matsayinka jigo a tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya, ko kuma in ce jigo a jam'iyyar PDP. Tunda da kake ba za mu ɗauke ka mu manna maka wata siyasa wata jam'iyya ba, amma sai ka ce mun yi azarbaɓi. Tunda kai kam ina ganin baka riga ka canza shekara ba. Ba mu sani ba ko dai akwai shirin haka nan gaba. To da farko za mu iya cewa siyasan Afirka gaba ɗaya wannan karan kusan koyaushe sauyawa take yi. Wani lokacin sai ga Najeriya da ake gani ya kamata a ce ana koyi da ita, amma wani abin takaici sai ka ji wasu da yawa idan an je wasu zaɓe a wasu ƙasashe. Mun ga irin zaɓuka da aka yi a Ghana da kuma Afirka ta Kudu da sauran wasu ƙasashe da ke nahiyar Afirka. Sai wani abin mamaki sai ka gani ana kira da cewa ya kamata mu kanmu Najeriya mu dinga koyi da wannan ƙasashe akan yanayin yadda ake tsaftace tsarin dimokuraɗiyya da kuma yanayin yadda ake adawa a siyasa da yanayin yadda wato ake tsayawa akan aƙida a siyasa, wanda ake ganin kamar Najeriya duk waɗannan wato abubuwan da ya shafi dimokuraɗiyya ɗin kamar duk an gefe da su. To da farko anan za mu so mu ji bisa naka fahimtar ganin yanayin da dimokuraɗiyyar Afirka take tafiya, wani tsokaci za ka yi mana akan tsarin yanayin yadda aka ɗora turbar siyasar Afirka ma tukuna kamun mu dawo ga ita ƙasa Najeriya?
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ji naka tambayan, Malam Aminu Ɗahiru. Ni a nawa ra'ayin kuma abin da nake gani yake faruwa a siyasar mu ta Afirka and especially duniya ta Najeriya shine Najeriya muna kan hanyar koyo ne, kuma a haƙiƙanin gaskiya ana iya ƙoƙari. Sannan ita siyasa yawanci mutane sukan manta tarihi, kuma tarihin nan kullum yana maimaita kansa. Kamar yadda na gaya maka tun daga farko, in ji Bature ya ce maƙaryaci, babban maƙiyin maƙaryaci shine wadda ya san tarihi. In ka san tarihi dai, to ka riga ka gama da kowane maƙaryaci. A rayuwar siyasar Najeriya, duk abin da ya tafasa za ka ga Allah ya daidaita shi, mutane sun zo sun daidaita shi. Kuma ba yau aka soma irin wannan abu ba. Ƙwarai da gaske talakawan Najeriya suna cikin wani irin hali. Talaka yana ƙara komawa talakansa, mai kuɗi yana ƙara komawa mai arzikinsa. Ba don wani abu ba ne, saboda tsarin jari hujja ne. Haka daman take. To kaga kamar ƙasar Indiya yanzu da suka daidaita ga demokradiyyar, za ka ga yanzu abun yana daidaituwa. Ana samun mutum daga ƙasa da ba kowa ba ne, ba komai ba ne, sai ka ga ya zo ya zama wani abu. Amma da Indiya ba a haka. To mu ma Najeriyan kuma tsarin kenan da muka biyo. Hakikanin gaskiya, ni mabiyin jam'iyyar PDP ne, kuma Mu tamu siyasar ta aƙida ce, babu wani zancen ka sauya sauka don saboda aljihunka ko don saboda cikinka ko don saboda wani buƙatunka kai kaɗai. Ba daidai ba ne. Dalili kuwa shine shi siyasa ba kullum ne za a ce yau kana cin ribarsa ba. Kuma a duk lokacin da aka ce ka taɓa cin ribarsa, to fa dole ne ya zamana ka kyautata kuma ka yi biyayya.
Misali ne da muka ɗauki nashiyar Afirka, yanayin da ake tafiyar da demokuraɗiyya. Kana ganin ba zai zama a ce abin gazawa ba ne ga Najeriya a rinka cewa wato 'yan siyasar Najeriya su dinga koyi da ƙasar Ghana ko su dinga koyi da ƙasar Afirka ta Kudu ko su dinga koyi da wasu ƙasa ta nan Afirka wanda bata kai ta kawo ba, wata duk ƙasashen nan duk kusan a ƙasar Najeriya suke? Wannan ba gazawa ba ce ba kuwa?
A'a, ai to mutane ne suke hasashe, ba wai kuma hakan ne take a zahiri ba. Saboda ko su can Ghana ko su can sauran ƙasashe, ai tasowa suke kuma koya suke yi. Kuma in ka duba zancen tarihin siyasa, ka soma tun daga 70s har ka zo yanzu da Obasanjo ya hau 99, in ka duba al'amuran ai akwai canji, sannan kuma akwai koyo. Tunda duk Afirka dai an tsammanin gaba ɗaya koyon demokradiyya ɗin suke, tunda ba su suka inventing demokradiyya ba, ba su suka ƙirƙiro siyasar demokradiyya ba, ɗauko ta suka yi, aronta suka yi, aka zo aka shimfiɗa mana ita a nan. Don haka zancen gazawan Najeriya, Najeriya bata gaza ba, mutanen Najeriya suka gaza. 'Yan siyasan Najeriya wasu daga cikinsu suka gaza. Abin da ko ya kawo haka shine yawanci akwai son kai. Yawanci akwai son kai. Yanzu alal misali, ka ga zancen batun maganan wahala, ba wai sai ɗan jam'iyyar PDP kaɗai yake wahala ba. Ita wahala ta rayuwa ta ko ta ina, ba wadda ba ta affecting, ba wadda ba ta shafa. Haka kuma in alal misali za a yi abun don jama'a ne, jama'a ne da yawa za su mora. To amma na zancen harkar maganan siyasan Najeriya, akwai gazawa ta wasu gurare, sannan akwai kuma ci gaba ta wasu gurare. Ci gaban shine ai in baka manta ba, PDP tana riƙe da mulki har 2015. Tarihi ne yake neman maimaita kansa. Shi mai girma Goodluck Ebele Jonathan ya yi iya ƙoƙarinsa, amma a lokacin da yake Allah ya kawo ƙarshen mulkinsa. Duk da ƙoƙarinsa da yake yi, duk da abubuwa da suke ta faruwa wadda ba su da kyau da kuma wadda suke da kyau, ai ba ya sau ladansa ba ne sanda ya shiga zaɓe. Da ya shiga zaɓe ba a zaɓe shi ba, aka zaɓi mai girma
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To duk abin da za a yi na akan cewa in dukiya ce, in mulki ne, in hukuma ne, in wane ne, ba abin da Jonathan bai riƙe ba, ba kuma abin da Jonathan bai yi ba. Amma na da yake zaɓen aka yi, ai Jonathan ya zaɓi Najeriya da kansa. Maimakon shi ya zaɓi kansa kafin Najeriya, Jonathan sai ya zaɓi Najeriya, ya ce shi ko tsuntsu ba za a kashe a dalilinsa ba. To ina ƙara tabbatar maka.
Sai ya amince da kayan da aka yi masa kenan.
Sai ya amince da abin da ya faru da shi.
Da kayan da aka Kayan da aka yi masa.
Ƙwarai da gaske. Ya miƙa mulki. Buhari ma ya zo ya yi nasa. Buhari yana kai shi ma aka zo gaci ya zo ya zamana an fito ca. Arewa suka zaɓi Goodluck, suka zaɓi shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Bayan wannan zaɓe da aka yi, saura ya zama tarihi. So don haka a demokradiyyar mu ta Afirka, especially ta Nigeria, West Africa, ina ƙara tabbatar maka Ba a yi shugaban ƙasa da ya fi ƙarfin Najeriya ba tun da turawan mulkin mallaka suka yi Najeriya. Babu shi wannan. Sai dai mutane ne kawai suke manta tarihi, su ce maka mutum don fawansa
ba za a iya kada shi ba.
Ba za a iya kada shi ba, wannan ba gaskiya ba ne.
To amma ka san da yawa wasu abin da ya sa suke wannan tunanin, idan suka ga kamar inda an ce wa inda baki ya karkata nan yake zubar da miyau. Idan suka ga alamun yadda su wato jigajigan 'yan siyasa da kuma masu faɗa a ji da manya, idan suka karkata ɓangare guda, to sai a fara tunanin cewa nan ɓangaren da aka karkata nan ne wato irin jigajigai suke, nan ne kuma masu kuɗi suke, nan ne kuma 'yan tsogaggun 'yan siyasa suke, sai ake ba da nasara a wannan ɓangaren maimakon ɓangaren da ake ganin cewa kila ba mamaki wani sabon tsari ne aka bullo da shi. Kana ganin wannan ba hujja ba ce wadda ke kuma take da ƙarfi?
Ni a gani na ba hujjan da ya kamata a riƙe ba ne. Dalili, ai na gaya maka tarihi kullum yana maimaita kansa. Ai yanzu batun maganan shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan muka yi. Buhari support yake da shi na talaka a lokacin. Buhari ba kuɗi ne da shi ba. Buhari gwamnati ya tinkara. Kuma duk abin da ake yi a yanzu an yi shi lokacin Goodluck Jonathan, ba wanda ya bi Buhari a cikin manyan nan. An yi ta decamping, ana komawa PDP, ana ta shiga PDP, ana ta tururuwa, har sadda gangan ta gama zaƙi sai ta fashe. Ka fahimce ni? So mutane suna manta tarihi. Abin da aka yi, guguwar da aka yi a 2015, ina gaya maka nan kusa ba za a sake yin kamansa ba. Dalili shine ai yanzu kowa ya san daɗi, ya san ba daɗi. In shugabanni suka kuntata maka, ka san sun kuntata maka. In shugabanni sun kyautata maka, ka san sun kyautata maka. Duk da dai wasu mu a Najeriya suna manta alkhairi. Ka fahimce ni? Yanzu ba a jima ba da saukar da Goodluck Jonathan, kowa ya ce gara shi. Kuma shi ma Goodluck Jonathan ɗin haka tsarin ta tsara akan cewa za a yi zaɓe, in ya ce ci gaba, in ya faɗi ya sauka ya ba wani guri. To haka kowa ma zai zo ya tafi. Kuma irin wannan abu da ake yi tun early 70s mutane suke da irin wannan tun Shagari. In baka manta ba, Shagari ya yafe wa Dim Odumegwu Ojukwu don ya samu ƙuri'an Inyamurai. Duk mutanen da suke wata jam'iyya, Shagari ta iban su yana dawo da su NPN. Aka zo aka ci zaɓe, amma zaɓen ba a je ko ina ba. Haka aka zo lokacin Obasanjo, duk wani babba da ka sani an yi G39 ne ko G32 ne, an zo duk wani babba da ka sani an zo an goyi bayan Obasanjo. Obasanjo ya zo ya riƙi mulki, yayi ya gama, aka kawo marigayi, Allah ya masa rahama,
Umaru Musa Yar'adua.
Malam Umaru Musa Yar'adua ya zama shugaban ƙasa na shekara ɗaya da wani abu. Kowa ya yaba, Allah ya ɗauki kayansa akan mulki, akan mulki, na maimaita maka wannan, akan mulki. Sannan Goodluck Ebele Jonathan ya zo yana mataimakin shugaban ƙasa, ana ihu ai ba term ɗinsa ba ne, term ɗin ɗan arewa ne, amma aka kau da zancen batun maganan term, aka koma zancen maganan constitution, kundin tsarin mulkin Najeriya, wadda ta fi kowane abu
ƙarfi.
Ƙarfi. Sanatoci suka taru, aka zo aka zauna, aka ɗauki mulkin, ragamar mulkin Najeriya aka bawa Jonathan. Bayan an bashi, abubuwa suka zo suka yi ta kasancewa. Goodluck Jonathan yana ji da mulkinsa da powersa. Aka zo zaɓe, Buhari ya ci. Buhari bai da wani elite, bai da wani babban mutum takamamme guda ɗaya a cikin jam'o'in nan da suke binsa. Sanda ya hau mulki, gaba ɗaya suka koma gindinsa. Don haka wannan zancen maganan ka ga jigwajigan 'yan jam'iyya, 'yan wata jam'iyya suna tashi suna tururuwa kan wata jam'iyya, wallahi abu ne da aka saba yinsa, kuma yawanci yana nuna ba alkhairi ba ne hakan.
Amma misali wannan a yanzu haka an bullo da wata sabuwar tafiya.
Wanda yake kuma sabuwar tafiya ta ƙunshi gamayya da ake na jam'iyyu.
Coalition.
Ga cewa an tunkari shi wannan zaɓe na 2027. Kuma duk da wannan kuma duk tsari ne waɗanda suka ɗauka don su ga cewa sun karɓi mulki a 2027. Saboda haka a siyasance, a demokuraɗiyance, kai kana ganin menene tasirin wannan gamayya?
Ai gamayyar siyasa, in ka tuna tun daga baya, kamar yadda nake gaya maka tarihi, duk mai tarihi ya san gamayyar siyasa ita take sa a samu nasara a kowane lokacin zaɓe.
Idan kai ya zo ɗaya.
Idan kai ya zo ɗaya.
Aka yi abin da ya kamata.
In aka yi abin da ya kamata, kuma an shayi. Kuma ni ina ƙara tabbatar maka gamayya tana iya haifar da alkhairi in dai ba wai an sa son kai ba ne a ciki. Masu barin jam'iyya suna barin jam'iyya. In ka duba yanzu su a suke barin jam'iyya din daga jihohi ne yawanci. Gwamnonin suna da ƙarfi akan mutanen da suke Mulka.
mulka.
Yauwa, suna da absolute power akan jama'arsu. So don haka, don ka burge mutum ko don ka burge shugaban ƙasa, kana iya kawo masa wannan jigon siyasan. In ka kawo masa jigon siyasa a bayyane ko a baki, watakila ma akwatin ƙofar gidansa ba zai iya ci ba.
Kuma ga an kawo shugaban
Kuma gashi an kawo shugaban ƙasa an karkaɗe shi.
Kuma yana ganin cewa yayi kamu.
Kuma shi yana ganin yayi kamu. Kuma ranar zaɓe sai ka neme shi ka rasa shi. Talakan dai shi kenan yake kan layi, ka ce za ka ba shi shinkafa, ka ce za ka ba shi taliya. Ni ina yaba wa talakawan Najeriya 100% in sun tashi yin abu suna yin sa. Ba abun da zai sa.
Da suke ansan taliya ɗin kenan?
Eh, ko sun amshi taliya ko ba su amshi taliya ba, abun da yake daidai. Talakan Najeriya ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, suna tashi su tsaya su zaɓi cancanta.
To amma kuma Janairu, ana ganin da a ce suna yin abin da ya kamata kuma suna jajircewa, suna bin cancanta, kila da taliya ba ta yi tasiri ba a zaɓen da aka yi na 2023 ko?
Ai ba ta yi tasiri ba. Ai a wannan lokacin ma da aka raba wannan abun, taliya ba ta yi tasiri ba. In ka duba ka gani, ai an yi zaɓe, saura kuma ya rage tarihi sun san abin da aka yi. Amma talakan duk da ya sha wahala, ya mafi yawa sun zo sun karɓi taliyar kuma sun ƙi zaɓen, sun zaɓi abin da ya kamata. Kuma ko lokacin Buhari, Jonathan, ba a yi wannan abubuwan ba? Ai an yi shi 2015, aka yi wani irin guguwa. Ina jin a Najeriya mu kaɗai muka Gombe State, Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo Talban Gombe shi kaɗai ya haye guguwan APC.
A 2023.
A 2015, 2015. Tsunamin nan ta fi ci ma a mu yankinmu, tunda in ka tuna irin fitintunu da aka yi 2010, 2011, duk lokacin da Buhari ya yi contesting aka kai ga zaɓe, wadda ya ci zaɓe ba za a ce shi ya ci zaɓe ba, za a ce Buhari ne, because yawanci arewa sun zaɓi.
Ya bi guguwar Buhari ake ce.
Eh, ya bi guguwar Buhari tun CPC.
Har aka dawo ita kanta APC, tun ma da za a yi cewa NNPP.
To tun ma APP na su Bafarawa da su mai gidanmu marigayi Abubakar Abu Hashidu.
Aka dawo ANPP.
Har aka dawo APP, har aka dawo ANPP. To duka irin waɗannan misalai ne da za ka gani akan cewa su 'yan siyasa suna yawan manta tarihi irin na zaɓe a Najeriya. Talaka ina jinjina masa a Najeriya. Dalili, wallahi in talaka ya ce maka zai yi, zai yi. Ka ɗauki misalin irin jihar mu, ka ɗauki misalin irin Bauchi, ka ɗauki misalin uwa uba Kano State. Duk inda suka dosa babu wata fawa in ba dai ta Allah ba da za ta iya karkata wayannan mutanen sai sun yi zaɓe. Akwai garuruka, akwai jihohi da yawa da kawai 'yan abini ne, amma duk da wannan abun wallahi ana zaɓe kuma ana koya wa 'yan siyasa darasi da yadda in talaka ya tashi yana yin abun da ya kamata. Su shugabanni su ne ba sa yin abun da ya kamata. To bugu da ƙari, kaga zancen a ce maka wai wasu mutane suna ta fita daga jam'iyyar ANPP a jam'iyyun adawa suna koma wannan Is wannan duka An saba yi ko baya tasiri.
Jam'iyyun adawa za Jam'iyya mai mulki. Amma kuma sai ake ganin kamar na wannan karan abin kamar ya fi zafi da yawa. Saboda abin da aka saba gani a baya, yawanci za ka ganin ana yawan darewa ne daga jam'iyya mai mulki ana koma wata sabuwar gamayya. Domin a 2015 da za mu iya tunawa, ai jam'iyyar PDP take mulki. Da aka zo aka yi wannan gamayya din, aka yi wannan coalition ta APC, wasu jam'iyyu da yawa suka haɗe. Sai kasance sauran jam'iyyu sun zo sun dunkule. Sannan ita kuma jam'iyyar mai mulki ma PDP a wannan lokacin ta dinga rasa mutane, har gwamnoni ta rasa, ba ma sanatoci ba. Ta kowane ɓangare ta sami illa, aka dinga koma nan sabuwar jam'iyya. Wannan kuma karan sai abin kusan kamar bai za a ce kamar abin ya canza salo ba ne. Sai kasance wannan jam'iyyun da ake ganin za su haɗe, to su ne kuma da gwamnoninsu da kuma sanatocinsu, 'yan majalisa misali kenan, da kuma su jigajen siyasa suke ta faman ƙarawa ita jam'iyya mai mulkin ƙarfi. Shi yasa ake ganin kamar ba mamaki abin ya canza.
Malam Aminu, ban yi tsammanin wani gwamna ne lokacin Jonathan ya ƙaura ya koma APC?
Ai a lokacin mun baka manta ba, akwai gwamnan Kano lokacin Kwankwaso.
Babu shi.
Kaga ai a da an riga an san inda yake, ya zai koma.
PDP yake, amma shi jam'iyyar sa ya ai Kwankwaso.
Ita wannan na gaya maka ina gaya maka a 2015 nake nuna maka.
Amma bai bi ruling party ba ai.
Ai akwai lokacin da aka wannan wasan G5 ɗin nan da suka fita daga jikin Jonathan suka koma APC, wannan gamayyar da aka yi. Shi yasa ma na ganin kamar gamayyar mu har ta yi ƙarfin ma ta kai labari a zaɓen da aka yi. To maimakon wannan karan a ga irin hakan, a riga ganin misali gwamnonin APC su ma sun fiffita sun koma wannan coalition ko kuma in ce wannan sabuwar tafiyan da ake. Ko kana ganin da akwai sauran lokaci ne?
Akwai sauran lokaci. Ina ƙara tabbatar maka waɗannan mutane da suke trooping suke komawa wata jam'iyya, duk lokacin da aka zo ana samun irin haka. 'Yan adawa suna komawa jam'iyyar da take mulki yawanci. Kuma ko lokacin Goodluck Jonathan ɗin an dinka samun mutane da wadda suke shiga sun fi wadda suke fita yawa. Amma kuma aka zo aka kaɗa zaɓe, kuma aka yi guguwa, Buhari ya ci zaɓe, kuma an yi kamfen. Ba wai ba a yi kamfen ba, jiha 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 an yi kamfen. To yanzu lokaci ake jira, ka tsaya ka ga abin da zai faru mana yanzu. Yanzu fa ba fa zancen ma jam'iyya ake ba ga talaka. Ana maka irin tsadar rayuwa da ba a taɓa irin ta a Najeriya ba, ita ake fuskanta. Ana maka maganar irin yadda rayuwa ta koma da yadda tsadar rayuwa ta zama a Najeriya, especially ga talaka da ma'aikacin gwamnati da wasu wadda suke 'yan kasuwa. Abun ya canja, ya yi matuƙar canjawa. Wahalar da aka shiga yanzu, ina ƙara tabbatar maka, in ka haɗa daga independent tun daga kan Tafawa Ɓalewa zuwa rana mai kamata yau, zuwa lokacin da shi mai girma Goodluck Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki, ina ƙara tabbatar maka ba a taɓa yin irin wannan wahalar ba. Don za ka haɗa shugabannin gaba ɗaya, ba su kai wahalar da aka yi na wata ɗaya a yanzu a mulkin da ake ciki yanzu ba. Duk kowane shugaban ƙasa ya zo yana ɗan gutsura nasa wahalar da mutane suke sha, sai aka haɗa duk wahalhalun. To ina ƙara tabbatar maka wahalan da ake sha a yanzu ta ninka, ta ƙara ninka wahalhalu da aka sha na duk wani shugaba da ya yi a Najeriya.
To amma a naka nazarin kana ganin menene ya kawo wannan wahalar? Domin da yawa suna ganin cewa abin bai rasa nasaba da yanayin taɓarɓarar tattalin arziki wanda yake duk duniya ya shafa.
A wahalar
Kuma tsadar rayuwar nan da ake yi, wasu ma suna gaya idan muka zo Najeriya wai sai mu kamar ma 'yan aljanna ne akan tsadar rayuwar nan.
To, ni na yi zaman shekara 3 a Amurka, na yi shekara 1 a Ingila, kuma bugu da ƙari, in ka duba namu ya bambanta. Dalilin bambanta, mutanen da suka ce maka akwai inda suke shan wahala fiye da Najeriya, ban tsammanin gaskiya ba.
Duk duniya kenan.
Duk duniya, ban yanke maka ba. Ai ba statistic in ka duba, an zo an zayyana akan cewa Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasa da suke shan wahala. Kuma da gaske ne ana shan wahala. Ka faɗa ka shiga karkara, ka ga population, ka ga mutane na cin tafasa, na cin dusa in sun samu ma kenan. So ba ƙaramin kuma kar ka manta, in ka ɗaga kanka sama kuma ka ga masu mulki. To ko mai mulki a America, ko mai mulki a Saudi Arabia, ko mai mulki a Dubai da Qatar bai kai masu mulkin mu jin daɗi ba da walwala ba. Kaga duk yadda za ka yi, in na sama suna jin daɗi, na ƙasa kuma na wahala. Ai abun da Usman Dan Fodiyo ne ya faɗa. Ya ce ita zalunci ba ta ɗaurewa. Kowane irin ƙabila ne kuma kowane irin addini ne mutumin da yake kai yake gudanarwa. In ba adalci ba za ta ɗaure ba.
To mu Najeriya me jefa mu cikin wannan yanayi kenan?
Kawai a mismanagement ne.
Rashin iya
Rashin iyawa, rashin iya gudanar da harkar tattalin arziki. Gashi dai in kai maganan policy a baki yake, amma Bature ya ce "Action speak louder than words." Za a kawo policies, duk duniyan nan ba wadda ya kai creating policies, ka'idodi yadda za a bi a ci gaba, muna da shi a rubuce, amma babu a ƙasa. Kuma duk abin da za ka yi ba ka yi translating maganarka da kuma action ɗinka ba, ya zama bai yi ba, Malam Aminu. So don haka mu ƙasarmu Najeriya akwai arziki, ko muna son ƙasarmu, amma na ba mu da managers
waɗanda za su dinga tafiyar gudanar da
wadda za su dinga tafiyar da al'amura yadda ya kamata, kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke yi wadda muke gani. Don ko Cameroon nan ka fita, za ka ga akwai mutane da sun damu da talakawansu. Ko Nijar nan ka je ka, za ka ga akwai mutane da sun damu da talakawansu na Nijar. In ka je Benin Republic, za ka ga mutane shugabanni sun damu da talakawansu. Amma mu a nan gaskiya babban abin da yake addaban mu rashin iya gudanar da tattalin arziki da kowa zai mora. Kaga ba abun da ya rusa ƙasar nan kamar bazancen batun maganan subsidy.
Wato janye tallafi da aka yi.
Janye tallafi da aka yi.
To amma kuma suna ganin cewa ai kila da ba janye tallafin nan ba, to da ba a san kuma halin da za a shiga ga yanayin tattalin arziki, irin halin da za a faɗa ba.
Wallahi mu kan dai a bayyanance mun san janye subsidy ɗin nan ya yi mai da mu baya, ya ƙara wahala wa talaka. Don talaka a nan ne kaɗai yake ganin abun da gwamnati take yi. Yau in talaka zai hawa mota ya tafi gona, ba ƙara masa kuɗin mota ba. Yau in talaka zai shiga kasuwa, zai iya sayan buhun shinkafa ₦20,000. Yau nairar Najeriya tana da value, ana iya yin komai da ita. Amma tun daga janye subsidy nan, ko a nan cikin Abuja ka je ka ga yadda bayin Allah suke wahalan hawa mota su koma, masu tafiya Mararraba, masu tafiya Lube, masu tafiya Gwagwalada. Ka zo ka ga yadda ɗan abun da suke za mu su zo su yi su samu kuɗi, suna biyan sa ne kawai akan kuɗin mota, ba ma abinci.
Balantana sauran abubuwa na rayuwa.
Ballantana kuma sauran abubuwa na rayuwa, malam.
To Allah ya sauka.
Amin ya rabbi.
To jama'a masu kallon mu, shirin wato Siyasar Afirka kenan wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan wato sayin Hausa na gidan talabijin na Tada Afirka TV. Sannan kuma tattaunawa ne akan wai ina tasirin gamayyar jam'iyyun siyasar Najeriya, musamman ma a zaɓen 2027 da ke tafe. Kuma muna tare ne da tsohon babban mai taimakawa tsohon gwamnan jihar Gombe, wato Sanata Ibrahim Dankwambo Talban Gombe na musamman, wato Malam Junaidu Usman Abubakar Gombe. Kuma muna duba batutuwa da dama da ya shafi ita kanta ma dimokuraɗiyyar Najeriya. Da haka wannan gaba nake cewa bari mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. Sai mu ƙara duba wasu batutuwa da ya shafi yanayin ita kanta tsayuwar dimokuraɗiyya. Shin riba aka samu shekaru kusan 26 da koma tafarkin dimokuraɗiyya? Da kuma mu ji wace irin waina ake toyawa kan tsarin siyasa da ake tafiyar da kuma siyasa a jihar da ya fito, wato jihar Gombe kenan. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
A tashar Third Eye Africa TV za ku riƙa jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida.
Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji.
Kama daga Shu'aibu Mungadi, Nasiru Zaharaddin, Aminu Dahiru, Professor Usuji Madena,
Dahiru Kera, Naja'atu Muhammad, Muhammad Gamawa, Dr. Ibrahim Modibo,
Zubairu Idris Abdulra'uf,
Abdullahi Yalwa.
Da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Afirka. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Janairu, bari mu duba ita kanta tsarin dimokuraɗiyya ta Najeriya. Za mu cewa tun da aka dawo da wannan jamhuriya da muke ciki a yanzu, mulki ake na dimokuraɗiyya tun 1999 har zuwa yanzu 2025. Za mu iya cewa kusan shekaru 26 kenan aka kwashe ana kan tafarkin dimokuraɗiyya. To da yawa wasu suna ba ta fassara wannan shekarun da aka yi da yawa daban-daban. Wasu na ganin cewa an samu nasarori a dimokuraɗiyyance a wannan shekaru da aka kwashe bisa wasu hujjoji da suke bayarwa suke kafawa. Wasu kuma suna kafa nasu hujjojin, suna ganin cewa ai kusan kamar ci gaban ma na mai haƙa rijiya ne idan aka duba halin da ƙasar take ciki a yanzu da kuma ci gaban da ya kamata a ce Najeriya ta kai. Saboda haka kai a wanne ɓangare kake?
Gaskiya ni ɓangaren da nake, ina ganin kamar duk lalacewan dimokuraɗiyya ɗin akwai ɗan ci gaba a ciki. Kuma kamar yadda mutane suke faɗi, lallai akwai kuma ci bayan. Tunda yake shi wani al'amari dama an yi shi ne don ci gaban ƙasa da jama'arta. To amma na wani lokaci kuma sai ka rasa menene mu kamar an yi mana baki wasu abubuwan kullum in aka zo sai ka ga maimakon inda aka fuskanta a samu ci gaban matuƙa saboda irin abun da ake samu a ƙasar nan tamu ta Najeriya, sai ka ga a'a, akwai ci baya kuma. Amma da dai ni na fi zama objective akan issue ɗin, akwai ci gaba kuma akwai ci baya. Ta wasu fannoni an samu ƙaruwa, an ci gaba, abubuwa da yawa sun kasance. Ta wasu fannoni abubuwa da yawa sun koma da baya. Da a Najeriya muna yara za a ɗauke mu a kai mu su Bata, za a je ga manya-manyan kamfanoni arewa, ga su irin NNDC, a kudu ga irin su kamfanin su Dunlop, su wani wane ne, ga Turawa all over da kamfanoni da waye, ba irin abun da babu. Bauchi akwai Steyr, Kaduna akwai Peugeot Automobile, irin wannan ci gaban akwai Arewa Textile.
Kowace jiha za ga ba ta rasa nata ci gaban.
Bara kowane jiha za ka ga shugabannin jihan suna ƙoƙarin sayan hannun jari wa manya-manyan kamfanoni saboda jihohinsu su ci gaba. Yanzu kaga late 70s aka yi Ashaka Cement Factory na Gombe State. Duk arewacin Najeriya suka haɗu suka haɗa wannan kamfani. Ashaka ta yi ƙauri, ta yi girma, ta taimaki jama'a ba iyaka. In kana neman first generation na kamfanin siminti, in ka samu Ashaka ka gama. Ta ɗauki mutane ayyuka, ta raya jama'a, ta ba da scholarship. Amma ana tafiya, ana tafiya tana lalacewa, ana tafiya tana lalacewa, har ya kai ga jihohin nan duk sun sai da hannun jarinsu a wannan kamfani, sun janye. Kuma ba wani abu ya kawo haka ba, son kan shugabanninmu
da rashin kishi kila.
Da rashin kishi. Maimakon aka baka kuɗi daga gwamnatin tarayya ka zo ka nemi wani abun da daga nan zuwa shekara 100 zai dinka ba wa jihar Gombe kuɗi, sai ka ƙi, sai ka tafi wani yanki da za ka samu riba da za ka ɗauki percentage. Ka fahimce ni? Sai ka je ka yi irin wannan aiki. To irin abun da yake damun mu kenan yawanci a Najeriya, wadda kuma gaskiya ba shi da ba alkhairi ba ne. Me rashin alkhairinsa? In ba structure da aka yi supporting gwamnati ta dinka investing a kai, kai ma Percentage da aka baka ko kuma ka samu is worthless, bayi da amfani. In gwamnati ta yi ƙarfi, tana da investment, shine kai a shugaba ko tsohon shugaba kai ma za ka mora. Alal misali, yanzu inda a ce Ashaka Cement Factory za a ci gaba da, ba a sai da hannun jarin ba, za a ci gaba da
Wato tafiyar da
tafiyar da harkokin kamfanin, ai za ta iya riƙe Gombe State, za ta iya riƙe yawancin jihohin arewa ma. To amma na ba haka ba ne. Kowa inda focus ɗinsa yake, kowa inda hankalinsa yake, shine kawai inda za a wawura. Ka zama kana da personal irin dukiyarka, wadda a zamaninmu na yanzu nan ma shekara nawa za ka yi a duniya ne, man Ɗahiru?
To yanzu bari mu je ga batun da ya shafi ita kanta, mu ji irin wainar da ake tuyawa game da abin da ya shafi siyasar jihar Gombe. Kasancewa bayan tunda mun duba kan yanayin siyasar Afirka take, mun ga mun tattauna kuma kan yanayin da siyasar Najeriya ta ma kanta take. To yanzu mun san kowace jiha ba ta rasa irin nata tsarin. Tunda ka fito daga Yawa, jihar Gombe, na san can kafi ilimi akan halin da jihar ka take ciki.
The challenges.
Ita Gombe, ya yanayin rudanin siyasa yake ciki a yanzu?
Eh, gaskiya mu ba yabo fa fallasa, amma dai abin da nake ƙara magana a kai ko kuma nake kullum shine a siyasar mu ta Gombe da kuma siyasa irin tamu ta jam'iyyar PDP a jihar Gombe, wato siyasa ce wadda mutane suka mai da hankali a kanta. Kuma akwai sharhi da zan yi, kamar kwanakin nan akwai ɗan wani matsala da ya faru ga wasu ƙanana-ƙananan 'yan jam'iyya, wadda inda ana bin, inda akwai tarbiyya da kuma bin process da kuma discipline,
Wato bin ka'ida da kuma biyayya.
bin ka'ida Da kuma biyayya, da bai kamata haka ya kasance ba. Dalili kuwa, mu muna da shugaba ta jam'iyyarmu a Gombe State.
Mace ce ma?
Eh, a ba mace, distinguished senator
Ok, to.
Alhaji Ibrahim Hassan Dan Kwambo Talban Gombe shine jagoran jam'iyyar PDP A jihar Gombe.
A jihar Gombe.
Kuma tun 2010 ya bar aikin Accountant General of the Federation, ya zo Ya shiga harkar PDP, kuma aka yi primary election, ya ci zaɓensa na primary election.
Ya shiga harkar siyasa.
Bayan ya ci zaɓensa na primary election, sai muka shiga campaign. A lokacin ne muka ƙirƙiro wani ƙungiya da ake kira Dawo Dawo. So da aka ƙirƙiro wannan ƙungiya, muka samu shi distinguished senator Muhammad Danjuma Goje, shi ne yake karagar mulki, da shi muke fita campaign wani lokaci, har ya kai ga mun roƙe shi akan cewa shi ya riga ya zama dattijo na jam'iyya. Dalili saboda duk inda muka je mu, ka san wadda suka yi mulki a ko da yaushe in aka zo aka ce sun zo sauka ne, sun yi ƙaurin suna, akwai matsala. To duk inda muka je campaign muna dawowa da wasu matsaloli. To sai muka roƙe shi muka ce to shi ya yi haƙuri ya bar mu, za mu ci gaba da sauran campaign. Haka kuma aka yi. Kuma jihar Gombe a lokacin ta fito kwanta da ƙwarƙwatanta ta zaɓi shi Dr. Ibrahim Hassan Ɗankwambo a matsayin gwamnan jihar Gombe. Tun daga zaɓensa, shi mai girma sanatan mun ta Gombe ta Arewa, shi Talban Gombe, ya ɗauki kan hanyar gyara. Don lokacin za ka ji a Najeriya ana maka sara suka, ana maka 'yan banga, ana maka 'yan kalare.
A Gombanku.
Akwai kuma a Gombenmu. Sun yi ƙaurin suna. A ran da aka rantsar da Talban Gombe, ya Aka miƙa masa kundin mulki a nan inda aka rantsar da shi, ya fito ya ce to shi ya soke wannan ƙungiyar 'yan kalaren, ba kuma ya soke ita ƙungiyar 'yan kalaren ba. Kaga a nan maganganunsa da ya yi na soke wannan ƙungiya ta biyo da wani huɓɓasawa da ya yi na akan cewa duk yaro da aka kama da wuƙa ko adda ko wani abun faɗa, a lokacin ya gaya wa 'yan sanda da sojoji da kowa da yake jihar Gombe a kama shi ɗan fashi ne kuma a masa hukunci. To ba za ka zo ka hana irin wannan abubuwa na 'yan siyasa wadda 'yan siyasa suka sa ana yi, sannan kuma ka zo ka tauye musu 'yancin suka hana su aikin yi ba. Shi Talban Gombe bayan ya hana su ya ce to duk mutumin da ya ajiye makaminsa ya zo ga makaranta, za a masa training na wata 3, kuma ita gwamnatin jihar Gombe ta ɗauke shi aiki automatically in ya gama makarantar nan. Aka je aka buɗe fili ana kiran gurin NYSC Orientation Camp da shi Talban Gombe ya gina A lokacin ya ce to yara sojoji su zo su musu training, in suka gama musu training za a ɗauke su a masu taimakawa ta hanyar traffic marshal, health marshal, marshals dai kala-kala, ba irin wadda Talban Gombe bai yi ba.
a lokacin.
Kaga an hana su kalare kuma an ɗauke su a aiki. Kafin ya sauka a mulki, Talban Gombe ya ibi irin waɗannan yara da aka kai su Jos, aka kai su Lagos, aka kai su duk waɗannan gurare. Mutum sun fi 15,000 kafin ya sauka ya ɗauka, kuma ana biyan su albashi. Amma a yau yadda nake maka maganan nan, sai tarihi, babu ko mutum 1,000, duk an kore su, ba sa aiki.
To amma batun ringimin kalarin a Gombe tun a lokacin da an kashe abin koko koko yanzu abin ya
An kashe ya gaskiya harkar kalare da ƙwace wayoyi da sace-sace a Gombe ya sake kutso kai.
A yanzu haka.
Ai to daman ba aikin yi. Kuma an zo an kore su, an ɗauka kawai jam'iyyar PDP ta yi wannan abun ne wa 'yan jam'iyyar ta kaɗai. To kuma lokacin da jam'iyyar PDP ta yi wannan abun, ba ta ma zaɓen wani ɗan jam'iyya, kowa ne kawai ya zo ya shiga. Lokacin yaran nan 'yan siyasa sun yi amfani da su kuma sun watsar da su. Duk lungu da ka shiga sai ka ji an kashe wani kaza, an kashe wani kaza, an kashe wani kaza. Aka zo aka yi makarantar nan, aka yaye ɗalibai ɗaya bayan ɗaya sun fi 15,000, kuma gwamnati ta ɗauke su aiki. In fact akwai aikin yi. Aka zo aka shige wannan abu. Talban Gombe yana mulki har 2019 aka ɗauko shi mai girma Distinguished Senator Usman Bayero Nafada, ya fito a ɗan takara. Aka zo aka yi primaries, shi Bayero Nafada ya lashe. A lokacin da Bayero Nafada ya lashe, ta inda za ka fahimci irin siyasar mu na rashin ci gaba da kuma son kai, a wannan lokacin mutane jigo wadda suka ci suka sha daga jam'iyyar PDP suka yi wuf suka tsallake suka koma APC. Suna koma APC, yanzu ya zama tarihi. Sun san abin da suka tarar a APC, in daɗi ne in wahala ne, su sun gani.
To amma ake gani yanayin da alƙiblar siyasar ta Gombe za ta kasance a 2027 a naka hasashen, duk da cewa abu ne zai zama hasashe. Tana iya yiwuwa abin da ke tunani ya faru, tana iya kuma a samu akasin haka.
To bugu da ƙari, hasashe shine kowa yana tsammantawa kansa alkhairi. Kuma muna tsammanin PDP za ta sake komawa mulki. Sannan kuma akwai ɗan gutsiri-tsome, ɗan abubuwa a ƙasa da suke ta faruwa. A mu namu Jihar wadda shi ɗin nan mu muna gani mu a hakan ma mun fi da yawa, mun fi jihohi da yawa. Menene ke faruwa? Ka san in kana mulki wani ba zai san daɗin ka ba ma sai ka sauka. Ka fahimce ni? Kurakurai mun saba yin irin wannan kurakurai mu, especially mutanen Gombe State. Yanzu kamar mutanen da suka bar jam'iyya suka koma APC, me suka samu? Ba abun da suka samu, ba abun da suka kawo na ci gaba. To a yau sai mun samu shugaba na kirki, sai ka ga mutane an je ana ta masa zagon ƙasa kan wannan shugaban kaza, kan wannan shugaban kaza. Kaga irin wannan shi yasa nake jan hankalinmu mu mutanen Gombe, especially game da mu constituency ɗinmu Gombe North Senatorial District. Wannan mutumi da ya yi gwamna, ko albarkacin abun da ya yi na alkhairi da kuma irin haƙuri da Allah ya zuba wa bawan Allah nan, shi ne kaɗai za ka ce wa mutunci yana gwamna ya wuce ya barka, ba zai kula ka ba. Baka isa ka yi wa duk wasu gwamnoni da suke arewa, kai Najeriya ma baka isa ka yi wa gwamna haka ba. Kowa ya san irin fawon gwamna.
Shi ba shi da faɗa ne ko?
Shi ba shi da faɗa. Shi mutum ne mai haƙuri, shi mutum ne da bai da yawan magana, shi mutum ne mai nitsuwa. Allah ya masa wannan baiwar. To ko albarkacin wannan, yara da suka mai da sana'ar Facebook na ka ciwo mutum mutunci sai ya kira ka ya baka kuɗi, an daina wannan, ba daidai ba ne. Ko kuma ka fito a kafan labarai ka yi hasashe da ba haka ba ne, ka yi sharri, ka yi ƙarya, 'yan siyasa su fito su kira ka su baka kuɗi, ba an daina wannan, ya zama ƙauyanci. Na farko tukuna ana duba quality na representation na wannan mutumin. Duk mutumin da aka ce maka ya zo yana sponsoring bill a Senate ko a Reps, shi ya iya aikinsa kenan. Ba za ka ɗauki aikin gwamna ka ba wa sanata ba, ba za ka ɗauki aikin gwamna ka ba wa reps ba, ba za ka ɗauki aikin gwamna ka ba wa kansila ba, ba za ka ɗauki aikin gwamna ka ba wa chairman ba. Amma ka bar inda ya kamata ka yi kuka, ka ɗauko wadda ka fi rena wayo, don saboda mai haƙuri ne, ka yi ta ci masa mutunci, kana zaginsa, kana cewa bai yi ba, kana cewa bai yi ba. Kuma mu mun gani a constituency ɗinmu an gina makaranti, sanata ya gina makaranti. A constituency ɗinmu sanata ya yi boreholes. A constituency ɗinmu sanata ya yi iya ƙoƙarinsa.
An yi da ayyuka na raya ƙasa.
Ayyuka na raya ƙasa.
Kana gani ya kamata a ce sauran su ma shugabanni sun yi koyi?
Yawa, amma ka ɗauki abun da ya kamata wadda yake da jihar gaba ɗaya a hannunsa take, ka ɗauki laifin ka ɗaura, ko kuma ka ɗauki aikin ka ɗaura wa sanata ko House of Reps ko kansila ko chairman. Ba mu yi adalci a wannan abu ba. Ni abun da nake kira ga mutanen Gombe kenan.
To a ƙarshe dama abin da zan ce kenan, wani kira da shi dan shirin ya riga ya zo ƙarshe.
Eh, kira da nake da shi na mutanen Gombe, wallahi Talban Gombe ya yi wa mutanen Gombe. Kar mu zo mu sake yin da na sani abun da kullum shi kuma muke kai. Hasada da ƙyashi da rashin adalci ya sa mu toshe idanuwanmu mu ci gaba da cin mutuncin bawan Allah nan. Kamar yadda na gaya maka, lokacin da yake gwamna, hatta rashin lafiya na wasu mutane ba mu san mutum nawa Talban Gombe ya sponsoring ya kai su waje ba. Lokacin mulkin Talban Gombe, mutum ne wadda shi bayi da riya. Ko a sanata ɗin sannan na san mutane da yawa kyautan motoci, na san inda aka je aka tona boreholes, mun san inda aka je aka gina makaranti, mun san inda aka je aka gina masallatai, mun san inda aka je aka ƙara musu wutar lantarki. Ba mu san iyakacinsa ba aikin alkhairi da Talban Gombe yake yi ni irin wa'annan, saboda halinsa na ka ɓuya ka ɗauki kyauta ka bawa 'yan siyasa. Duk mutumin da ya kwana a Gombe ya san Talban Gombe yana wannan abu. Kuma shi bayi da hali ne ya fito ya dinka kurrutawa ko ya fito ya ce ma ka je ka buga a Facebook. A'a.
To Allah ya ba sauran shugabanni damar yin
daman yin irin wannan abubuwa ɗin. So don haka kuka da ake fitowa, wasu suna cewa jam'iyyar PDP wani ya kashe ta a jihar Gombe, wallahi ba gaskiya ba ne. Abun da ake da shi na jam'iyyar PDP a jihar Gombe shine ana da shugaba adali wadda muke binsa, wadda kuma shine sanata, kuma shi shugabancin ma bai dame shi ba, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa. Yanzu kamar ɗan takarar gwamnanmu a 2019, ai ba ma a arewa Talban Gombe ya yi ƙoƙari ba, duk Najeriya. Ka san akwai irin wannan haɗaka da ake yi wa jam'iyoyi, ba irin gudumawa da Talban Gombe bai sa a ƙungiyance a jam'iyyar PDP an ɗauka an kai wasu jiha ba ma. Duk an yi wannan, ballantana nasa na jiha. Mun san lokacin 2019 an ɗauki wani resources an rarraba wa jam'iyyoyin PDP, wadda mu mun sani ya taimaka matuƙa.
To Allah ya tabbatar.
Amin ya rabbil alamin. Yawwa.
To jama'a masu kallon mu, saboda hali irin na lokaci, ina ganin a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar ta Afirka. A madadin shi bakon namu ne, wato tsohon babban mai taimakawa tsohon gwamnan jihar Gombe, wato Sanata akan al'amuran da ya shafi wato Jaridu da kuma kafafen watsa labarai, wato sanata Ibrahim Dankwambo kenan, wato shi Malam Janaidu Usman Abubakar Gombe.
On press affairs. jaridu.
To Malam Janaidu, mun gode da wannan ziyara da aka kawo mana da kuma tattauna da muka samu.
To ni ma na gode da wannan karamci da kuka yi mana, kuka ba mu dama muka zo muka yi magana, kuma ina farin ciki da buɗe wannan guri, katafaren guri. Gaskiya abokinmu, ƙaninmu, a shi sa'i Malam Ɗahiru Hassan Kera, ina jinjina masa, da kai ma Malam Aminu, da dai duka entire management ɗinku na guri, na irin wannan guri, da kuma shi kansa chairman. Ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara dafa muku, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ku fiye da haka, Allah ya sa a ji ku duk duniya.
To amin ya
Eh, masha Allah, madalla, sannan.
To a madadin sauran abokan aiki kuma waɗanda tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru shirya na gabatar. Na da masu kallon mu sai a ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Tada Afirka TV, wanda ta kawo muku wannan shiri na siyasar ta Afirka da kuma sauran shirye-shirye muke gudanarwa. Da haka nake cewa mu jima da yawa.